Uwarka, don ubanka. Wato wannan shi ke nuna mana cewa kai baka ma san darajar iyayenka ba, baka ma san darajar babanka ba da mamanka ba. Alhamdulillah, mutane ne dai wanda ka inda kake nema ka zo ku zauna da su, kai ka sani ba sa'anka ba ne. Wayannan zama da kai da su, mu a gurin mu ba mu bukatan ka zauna su zauna da kai. Dalili da kai jahili ne. Magana ta ilimi ana zama da mutum mai ilimi ne a yi maganan ilimi da shi. Maganan ilimi ake yi da mai ilimi, ba a maganan ilimi da mutum da bai da ilimi akan abun da bai da ilimi. Kana maganan a zo a yi maganan Allah na sama ko Allah na kasa, ka zo a yi magana akan me ya shiga abubuwan da da a zo wa'inda yake gani kamar shi ya zo na ya dan samu takarda, ya dan karanta su, ya dan kwankwaɗe su daga gidan Ibn Taymiyyah. Wannan ba shine abun jarumta ko abun nuna wani rigima ko kuri da za ka ɗauko ka ce mun fito mu zo mu magana akan tawassuli Allah da sama. Ai an neme ku a shafin Sarki Zaki, ba a neme ku ba ne? Ai an neme ku. Tambayoyi da kai jefa mana guda shida ba a baka amsa ba ne, kai ka da amsa da aka ma tambayoyi da ka ba da amsar su. Jahili kidahumi, mahaukacin banza, jaki. Wai ka zo kana cewa wai ai kuna nan a Bauchi daga ƙarfe kaza zuwa kaza a zo a same ku. Da ku da a zauna dabbobi? Inda magana ilimi sai zauna da dabbobi a magana ilimi. Allah sauwake mu zauna da jakuna. Allah sauwake malamin mu zauna da jakuna su yi magana ilimi. Mu ba mu zama da jaki mu magana ilimi. Inda yi magana ilimi da a nemo mutum mai hankali ne a yi maganan ilimi da shi. Mutum da yake kuka ga kamar ya isa ci ilimi, ilimi ne a cikin ilimomi. Akwai wa'inda muke so a turo su su zo. Mun san su ai, kun san wa'inda muke nufi. Su da kuke ƙoƙarin ɓoyewa kuna gaban kun fi su baki, su ɗin ku fito da su. Ku fito da su. Idan kun isa don babar ku, ku fito da waɗanda muke so. Ku fito da su. Idan kun isa ko kuna kaman ku ɗan halal ne. Ana magana gwamnati ce kun je, bayan kun je kun yi bi kafa, kun yi rufa rufa, kun je kun dakule magana ta yi kasa, kuna cika mu da kumfan baki. Kuna nuna kaman ku ba da bakin ku aka yi abun ba, mahaukatan banza, har ku raina mana hankali mana. Iskanci useless. Na ce tun shekaran da kuke ta ƙoƙarin bin kafa. Ku ga takarda wannan, ga takarda wannan, ga takarda wannan, ga takarda wannan. Wannan ba abu ne wanda za a siya kuma kana maimaita magana, inda kun je kun nemi alfarma an daga wannan, sai ka ce to don Allah kai kana da buƙata takarda. To me yasa baka bari aka yi wannan ba? In ka bari aka yi wannan, idan an buge ka sai ka tada wuri kuma ka ce to kana fito an karatu akan wanda abin da ka san ka iya. Wa'inda kake kiran nan, ka san wa'innan mutane ne wanda idan suka yi magana ɗaya biyu baka da bakin magana kai. Baka da bakin magana. Da an ce da sun buɗi karatu sun yi magana, wallahi ba ku da abun da da ku ce. Wa'innan ɗan kanzakin da yake gani cire mai mu karnukan haushi ne wallahi. Haka mu ba ra mu siya mu ɓata lokaci akan ku ba. To ku ji da kyau, ba za mu ɓata lokaci akan jakuna ba. Su Abul Fatahi ba za su ɓata lokaci akan jakuna ba. Mu duk jakin ma muna ganin jaki, bare ku jakuna, ƙananan jakuna. Wanda kuka zo karewan ma kuka ce mai dotto, to mu muna ganin sa jaki ne, ballantana ku ɗan kare karnukan farautan ƙarƙashin sa. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, da aka bai ku cika mana da baki. Allah na sama, wa iyazu billah. A ina ka samu an kashe maka Allah na sama? Da mu yi karatu ne akan babu fi salati, babi ne asani, babi na biyu fi salati game da sallah. Wa hiya ahadu arkanul islam kasatun, kasan wato ainihin gidagidan musulunci guda biyar ne. Allati buniya alaihim shahadatan an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allati suna buniya alaihi sune shahadatan, kai ka tabbata kai shaida an la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah face shi kaɗai. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka sani Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma ɗan saƙon Ubangiji ne. Ka faɗa min sunan uban wa aka sa a nan in ba sunan Annabi Muhammadu ba? Wanda kake ƙoƙarin kaskantawa, ka ji aka ce farkon musulunci, farkon musulunci, farkon musulunci ma, kafin nan musulunci ya zauna a cikin zuciyarka, ka zauna a cikin me, a cikin zuciyarka, dole sai ka ne allati buniya alaihim shahadatan an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga Allah sai Annabi Muhammadu. Daga Allah sai waye? Sai Annabi Muhammadu. Babu wani wanda ya samu wannan matsayin tun farkon duniya har yanzu. Babu wanda da haganci a duk inda kaga la ilaha illallah sai kaga Muhammadun Rasulullahi. Dalili, an yi ittifaki duk kalmomin duniya, duk wa'inda muka sani da wa'inda Allah ya ɓoye su a bayan hijabi ba mu san su ba, babu wata kalma da ta kai daraja irin ashhadu an la ilaha illallah. Babu kalmar da ta kai la ilaha illallah. Malamai sun yi bayani suka ce idan da a ɗauki duniya da abun da ke cikinta, a ɗauki lahira da abun da ke cikinta, a ɗaura akan sikeli, a ɗaura akan sikeli ba, in ya ɗaura akan sikeli, a ɗauki kalmar la ilaha illallah a sa a ɗaya sikeli, malat bihinna la ilaha illallah. To don haka kaga kalma mafi sa'ada, mafi girma tana tare da Muhammadun Rasulullahi. To don haka wannan mutumin sara ko suka gare shi taɓa al'amura ne na annabi, na Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili, idan ka taɓa annabi to kaman ka taɓa Ubangiji ne. Wanda har yake ƙoƙarin taɓa annabi to kai hari yake yi wa waye? Annabi Muhammad. Yana ma Allah ne hari. Ko ya ɗan motsa kaɗan to zai taɓa Allah ma. Don Annabi Muhammadu mutum ne wanda Allah ya ba shi darajoji da ɗaukaka da mukamai da mu'ujizoji. Shi kaɗai ya samu ya isa fadar Allah inda kuke cewa Allah yake zaune. Mu ba mu tana ba, amma ko kun yarda Allah na zaune gurin, mu je a Allah na zaune gurin. To waye taɓa zuwa wannan gurin idan ban da shi? Ko mala'ika Jibril akwai inda aka masa iyaka, akwai inda annabi ya ce mala'ika Jibril ba ya shiga gurin kuma ya shiga, kuma ba abun da aka yi mishi. Don haka Annabi Muhammadu ya wuce dukkan abun da kuke tunani. Annabi Muhammadu al'amarinsa da Allah babban al'amari ne. Babu mai shiga tsakanin uwa da ɗa, ba mai shiga tsakanin mata da miji, to haka zalika babu mai shiga tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Duk wanda kuma ya shaide shiga tsakanin su da kunya. Kuma damun ku makunyata ne, ƙwayoyi kuke sha, idon ku ya bushe, bakin ku ya bushe, ku dinga ta ihu, ku dinga ta hauka, ana ruɗin ku, ana muku kabbara bisa bid'a. Bisa bid'a. Kuma ku ne kuka iya kiran mutane yan bid'a, alhali ku ne ciya tatattun cikakkun yan bid'a. Ko sallah kafin nan ta biyo, sallah tana biye da kalman Annabi Muhammadu a baya, wata sallan kuma don ita ka bayin duniya. Da dole sai ka yi ta sau biyar a wuni, in dai ka yadda ka yi bumin sai ka yi sallah sau biyar. To ita kalman ma sallan, ita sallan ma tukun tana biye da bayan waye? Kalman Annabi Muhammadu. Dole sai ka yadda da Allah, ka shaida shi ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma sai ka shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma annabin Allah ne kuma ɗan saƙon Allah ne. Kin ji wannan? Wa iqamu salata, sannan sai a sai da sallah. Bayan wa'innan sun zauna, sai ka faɗi wannan kalman. Babu wanda dai shiga musulunci bai faɗi wannan kalman ba. Ko a cikin musulunci aka haife ka, dole sai an maka da'awan wannan kalman, ka taɓa faɗanta ko da sau ɗaya. Idan baka taɓa faɗanta ko da sau ɗaya ba, to musuluncinka ya rushe. To haka ku Izala 1, Izala 2, Sallama 1, Sallama babu, to kun makara, kuna kishi da abun da ya fi ƙarfinku. Malam, idan Allah ya ɗaukaka mutum, Allah ya zaɓe shi, ya ba shi daraja, to kar ka yi hasada gare shi. Hasada ga ɗan uwanka, ɗan uwanka ordinary ma Allah ya haramta ma, bari hasada da annabi. Kun zo kun taitare baya, haba, ku ji tsoron Allah. Kawai ku kun nuna fisarancin ku, kiri da muzuru, kun nuna wa duniya ku annabi baya gaban ku, lamarin annabi bai dame ku ba. Ku ji tsoron Allah. Da'awan ku ta banza ce, ba ta da amfani wallahi. Wa'inda kuka tara a gabaninku, wallahi ni tausayin su nake ji, saboda su jaye, su ba su da ilimi, ba su ɗauki hanyar zuwa su nemi ilimi ba, su sun fake, sun kursaci zuciyarsu da imanin su, sun ba ku amana kuma kun ci amanan su. Kuma duk wanda ya ci amana sai ya ci amanan Allah da amanan annabin Allah kafin nan ya ci amanan mutane. Kun dai ga sun ci amanan Allah, sun ci amanan annabin Allah, kuma su da kuke da wani a gaban su sun ci amanan ku. Sun zuga da sun saci zukatan ku, sun saci imanin ku, yanzu suna juya ku yadda suke so. Don haka Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana.
Wa ita'iz zakata, sannan sai a cire zakka. Idan Allah ya baka dukiya ta kai munzilin cire zakka, malam, kai haƙuri ka cire zakka. Hakki ne na Ubangiji, Allah ne ya baka arzikin nan, ba dabaran ka ba, ba wayon ka ba, ba economy naka ba. Wani ya fi ka economy kuma bai da ko sisi. Ka fi wani kuma kashewa kuma ka fi shi kuɗi. Don haka dukiya Allah ne yake ba wa mutane. Li inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Idan Allah ya baka dukiya, to ka yi ƙoƙari ka fidda zakka. Zakkan nan hakkin Ubangiji ne, hakkin Allah ne. Ku ba wa mutane zakka, ba wai za ka ɗan sakura kaɗan saboda gudun maganar mutane ko tsoron mutane ba. A wannan ba haka ba ne ba. A ɗan miƙa min ruwa mana, ina jin kishi, gaban da sha ruwa. Yawwa. Wa saumun Ramadan, sannan idan Allah ya sa ka balaga, idan Allah ya sa ka balaga, sai kai azumi, azumi ya hau kanka. Wasu suka ce idan kai ɗa namiji ne, azumi yana hawa mutum daga shekara 16 ko 15. Idan mace kuma shekara 14 ma wata ta riga da ta kai matakin da ake buƙata a ainihin a yi azumi. Yawwa. Azumi sai kuma azumi. Azumi kuma ba a wasa da azumi. Azumi abu ne wanda yake da kyau, abu ne da yake da muhimmanci. Bismillah. Na, wa hajji baitullah liman istada'a ilayhi sabil. Sannan duk wanda Allah ya wadata shi, ka samu kuɗi, kuɗin ka ya kai zuwa ka je aikin haji, to ya kamata ka dage ka daure ka je aikin haji. Idan kana da kuɗi naira miliyan 7, naira miliyan 8, zuwa haji yanzu naira miliyan 2 da dubu 600 da gurguri. To idan ka shirya wannan naira miliyan 2 ka je ka sauke farali, wannan yayi. Sai ka ce idan ka shirya miliyan 2, abin da ya rage ɗin nan ba zai, abin da ya rage yayi kaɗan. In ka je ka dawo nawa za ka kashe guzuri kaza, in ka dawo kaza, ka san kai gida, buri ya hana ka. Kar ka kasance cikin mutane masu menene, rubbama yawaddu allazina kafaru zarhum yakulun wa yatamatta'un wa yulhimu lamal fa sawfa ta'lamun. A mutane masu jinkirta ayyuka na alkhairi ce sai gaba. Idan ka kasance cikin wannan mutane, ka dinga roƙon Allah, Allah ya fidda kai. Ba a jinkirta aikin alkhairi sai gaba. Duk lokacin da ka samu hali na wadata, to kai aikin alheri don dai taimake ka duniya da lahira cikin yardan Allah da hukuncin Ubangiji. Na'am. Kuma ana zuwa aikin haji, wato kuɗi da aka same su ta hanya mai kyau, wa ilaihi sabil ko? Liman istata'a ilaihi sabil, kuɗi da aka neme su ba ta satan kuɗin gwamnati ba, ba ta satan mai gida a kasuwa ba, ba ta damfara ko fashi ba, ba ta hanya ta ainihin shirka ko mushi ko ainihin safi, kuɗi ne wanda ka yi noma ta hanyar halal. Ya kamata a yi bayani ma akan halal. Idan Allah da zan zo yi mana magana yadda mutum zai tashi ya nemi halal. Don malamai sun yi bayani akan neman halal. Ka tafi cikin dokan daji, ka je ka hau kan itace. Akwai wasu itace da suke saman itacen sai su bushe, ka karyo su. Kargo na Allah ne, ka yaga kargo, ka ɗaure, ka dawo cikin gari ka sayar. Idan ka sayar da wannan itacen, sai ka sayi fatanya, ka sake komawa ka sayi gatari, ka sake komawa ka sayi ainihin iri, ka sake komawa ka yi itace, ka sake zuwa ka sayi maganin feshi, ka sake zuwa ka koma, ka sake zuwa ka sayi taki. Kaga wannan to shine hanya ka nemi kuɗi ta hanyar halal. Ba wai sai wani ya je ya kayan itace na jiran ya bushe ka sato to ka sayar ba, ba wai wani ya je ya felan gonarsa ya bari ka ɗauko ba. A'a, ka tafi cikin ainihin kurmin daji, ka je ka nemo halal. Akwai bayani mai tsawo akan wannan, sai an samu lokaci in Allah da mu yi shi. Na'am. Kuma sannan a zo a sa babban gare, a dangale wando, a bar gemu, a ta cin haramun, a ta karɓan kuɗin fatun mutane. Ku ji tsoron Allah, malamai. A ta tara fi sabilillahi, ku dinga ta cin hakkin Allah da hakkin annabin Allah. Masallaci kullum aikin masallaci a tara kuɗi, amma ba canza fenti ba, ba canza kafet ba. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku dinga da'awa saboda Allah, saboda annabin Allah. Liman istata'a ilaihi sabil.
Wasalatul a'zam, lalle sallah ita ce babba daga cikin wa'innan. Don kaga wa'innan, zakka sai wadda Allah ya wadata, zuwa haji sai wadda Allah ya wadata. A shekarun baya sai ka nomi abin da zaka ci shekara 2 kafin nan zuwa haji ya kama ka, inda zuwan kafa ake yi. Yanzu kuma in ka mallaki miliyan 10, miliyan 5, miliyan 8, kakan iya zuwa haji, inda kana da abin da zaka ci tsawon shekara 2 idan Allah ya yarda. Wannan ma shi ma akwai bayani akan shi, akwai sharha sosai wadda shi ma yana buƙatar wani karatu ne na musamman. Yawwa. Ba'da tashahhudi, wato bayan kayi shahaka, ba'da tashahhudi, tashahhudataini, bayan kayi kalman shahada, to sai sallah ita ce babba. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, babu wani aiki kuma sai saura maka da ya rage, shine sallah. Sallah shine kuma akan gaba, shine akan gaban zakka, shine akan gaban hajji. Na'am. Man aqamaha faqad aqama ad-dina. Duk wanda ya sai da wa'innan, to tabbas ya sayar da, ya saida, ko in ce ya sayar da addinin Allah tana tafiya daidai wa daida. Idan ka haɗa wa'innan, to har ga Allah kana kan tafarki mai kyau. Kuma wa'innan abin da muka faɗa, wa'inda muka jero a nan, zuwa haji, neman halal, a tabbatar da kalmar shahada, yadda da kaddara da wannan, idan akwai wadda muka saba guda ɗaya, mun kalubalanci ainihin Wahabiyawa mujrimai da su faɗa wa cikin wa'innan wanne ne ba mu siyar ba. Wa man tarakaha faqad taraka dina. Kuma duk wanda ya bar wa'innan, duk wanda ya bar wa'innan fa to ya bar addinin Allah. Mu da kuke ce mana ɗan bidiya, a cikin su don ubanku wanne da muka bari da za ku zo ku sa katon gaji ku ce mana mu ɗan bidiya? Babu wanda muka bari a cikin su nan, dukan su muna bibiye da su kuma muna yin su, muna aikata su. Na'am. Wal wujubiha khamsatun, lalle wa'innan su ne wajibobi guda biyar. Ashurudi suna da sharɗoɗin su. Al-Islam shine mutum ya kasance musulmi, wal bulughu mutum da ya balaga, wal aqlu mutum mai hankali. Na'am. Wannan mutum ya kasance mutum musulmi. Abin da ake nufi da mutum musulmi, ba wai an haifi yaro musulmi ba ku sa mishi lafazin la ashhadu an la ilaha illallah a bakinsa ba, ku ce mishi je sallah. Dole sai kun taɓa wannan kalman da'awan a cikin harshen yaro before ya tabbata musulmi. Don idan bai faɗi wannan kalman ba, kuma ba a sanar da yaro ma'anan wannan kalman ba, to baya zama musulmi. Ina fata an fahimce ni ko? Yauwa, sai kuma aka koma kuma wa irtiqa'ud damil haiba, wato ainihin yankewan ko fita na ainihin jinin haila, wan nifasi da ainihin jinin biki, wa huburul waqti salati, da kuma wa'innan abin da ake nufi da su. Wa huburul waqti salati wa ta'jibu bi awwalil waqti wujuban muwasiyan, faman jahada wa jahaba wa aw shay'an man wajibataha aw shay'an min arkanil islam akatatun fa huwa kafirun. To, abin da ake nufi a nan shine duk mutum da zai yi addinin Allah, before mu fassara bari yi taliki. Duk mutum da zai yi addinin Allah, ya yi addinin Allah sabida Allah, sabida annabin Allah. Kar ka yi addinin Allah sabida menene? Sabida ganin wani ko tsoron wani ko kana yi sabida fariya. Idan kai wurin fariya baka da lada. Da yawa, da yawa ne na tabbata, da yawan al'umman musulmai limamai ba su da sallah, domin fariya yake sa su ba su da sallah. Fariya kuma ba ta da kyau a addinin musulunci. Kar ka kasance mutum mai fariya, fariya ba ta da ainihin kyau. Yawwa. Kuma mutum ya san ainihin lokutan sallah, wata ajibun wajibi ne bi awwal waqti, ka san farkon lokaci, wujubun muwasiyatun lokaci, wato ainihin mai faɗi, faɗaɗɗe, muwasiyan, wato feshiɗum, feshiɗum, bai san shi da Hausa ɗin ba, feshiɗum. Yawwa. Faman jahada wujubiha aw shay'an, a lalle mutum a cikin abubuwan nan dole a ce ka san wani abu duk kankantansa, kuma ana hanin ka da barin wani abu daga ciki duk kankantansa.
Idan ka bar wani abu daga cikin nan, man arkana islam fa kamsatu fa huwa kafir. Duk mutum da ya bar su da gangan wa'innan da muka karanto, to fa ya fita musulunci. To ina kalubalantan wahabiyawa masu gemu a makokoro, da masu siririn wuya, da masu bakaken fiska, da masu jajayen baki, da masu katte-katten rigan nan da garin nan. A cikin wa'innan da muka jera, mu da kuke shi mana ahlul bid'a, ku zo ku faɗa mana wanne ne muka bari daga cikin wa'innan kuka fita ainihin addini, ku kuka dawo cikin addini. Ku zo ku faɗa mana daga cikin wa'innan da aka jero kuke kafurta mu, kuke mushrikantar da mu. To daga cikin su menene muka bari? Muna da halin ba mu da'awan kalmar shahada, ko ba mu da'awan a yi sallah, ko ba mu da'awan a cire zakka, ko ba mu da'awan a je aikin haji, ko ba mu bayani akan jinin biki da jinin haila, ko ba mu bayani akan shigan lokaci da fitan lokaci, ko ba mu bayani akan zantuka ainihin barin wani abu daga cikin wa'innan mutum yakan iya kasancewa ya koma kafuri ne. Akramakallahu. Don haka ku mana adalci kamar yadda kuke buƙata, kuke cewa mu muku adalci. To ba a maka adalci sai idan kai ka fara ma kanka adalci, sai idan ka fara ma kanka adalci. Yustahabba talata ayyama fa in taba fala wa illa qutila. Wannan ana magana ne akan mutane idan mutum ya bar sallah, kuma shi da wani sake sallah har zuwa kwana 3. Idan yaki yin sallah, idan yaki tuba ya sake sallah, wal uqtuluhu, kace shi kawai, bai da wani amfani. Amma gaba bi wujubiha wa mantinaha min fi'li, ko mutum ne da ya kasance ya tabbata da sallah mai kyau ne, amma sai ya ki kuma yake aikatawa, to shi baka ce in tazar in ya kingiya min waqatil ghuruya min miqdaruha raka'atin kamilatan, sai ku mishi uzuri, ku dinga kallon shi har zuwa ƙarshen lokaci. Lokacin ma aka ce miqdarur raka'atin kamilatin, raka'a guda ɗaya ta rage, nan ma dar lokaci kaɗan, lokaci ɗan ƙarami, kuma a lokacin ƙarami ma saura raka'a guda ɗaya, a raka'a ɗayan ma sauran lokacin ɗan kaɗan, idan har bai tuba bai dawo yi sallah, to shi ma a kashe shi, a kashe shi. Fa in lam yusalli, kuma ba a sallan shi, kutila bi sayfi, a kashe shi kuma nan ma da takobi. Haddin wannan shine an mishi haddi. Wa yusalli alaihi min ghayri ahli al-qabi bal ahli fadli wala wa sallihi wa yudfa'una fi maqabirin muslimina. Kuma sallan sai a nemi wasu mutane, wato musulmai ne amma wanda sallah bai dame su ba, misali irin leburori, irin yan dako, irin suka musuluntan nan suka riƙe ibada hannun hannun ayi ko kuma kar ayi, in an shiga damuwa ayi, an shiga daula a manta, to irin su ya kamata a nema su yi sallar sa, kuma an yadda a binne shi a makabartan musulmai, amma wala masu ba a shafan kabarinsa, wala yuqtalu bil fa'itati wa yu'maru sabi biha li sab'i sinin. Dan an kashe, ba a kashe mutum sai idan an masa da'awa ya zo ya dawo ya yi sallah ya yi biyayya. Alhamdulillah. In yaki kuma ana umurtan yaro ya yi sallah tun yana shekara 6, wa yudubu ala tarkuha barban, idan yake a masa duka, duka mai ɗan sanani kaɗan, gairar mubarrihi, duka kuma ba wanda yake da sanani ba kuma mai sanani. Idza balaga 10 sini, idan ka shekara 10 ya balaga nan kan in bai sallah ba a maka duka. Wannan shine ainihin akidar mu, shine abun da muke koyarwa mutane, kuma shine abun da malamin mu suka tafi da mu suke koya mana. Don haka mutum ba zai zo ya cika baki ya gera gare haka don ya ga iya so ya so ne, iya so ya so. Kai da tambaya aka maka, kai ka jefa tambaya shi daga yan ɗarikan duniya, malami ya baka ansa, sannan kai ya baka amsa tambaya guda shida ka kasa ba da amsa, sannan kai ne kake da baki yanzu zaka fito ka zo ka ce wai kaza yayi kaza kaza kaza, Allah na sama, Allah na kasa. To Allah na sama, Allah na ƙasa, yadda kuka mai da Allah, kun mai da Allah jiki. Bautan gunki kuke yi a yadda kuke siffanta Allah, a yadda in dai irin yadda Ibnu Taymiyyah ya siffanta Allah haka yake a zuciyarka, to ka mai da Allah jiki. Ku mujassimawa ne. Shine gaskiyar magana, ba wani abu ba. In ko akidan ka ta saba da akidan ainihin Ibnu Taymiyyah, to nan ba mu da matsala da kai. Ayoyin da suka ce a Qur'anin ne aka ce Allah yana ko ina, kuma a Qur'anin ne aka ce Allah na sama, kuma a Qur'anin ne aka ce Allah yana ko ina, kuma a Qur'ani, a hadisin ne aka ce Allah na sama, kuma a hadisin ne aka ce Allah na ko ina. To haka in kai ka ɗauki fahimtar Allah na sama, ba laifi ba ne ba, ni a fahimta na. Sai dai sama wani irin mataki ka bashi da yake sama? Shin yana zaune kamar yadda nake zaune a kan kujera hakan nan ne, ko kuma yaya? Ko ka yadda yana gudu, ko yana dariya, ko yana saukowa, ko yana tafiya a yadda kuka rubuta? In ka tafiya irin wannan, shi ya kashe maka bai yi ba. Tunda aka kawo ayan da ta ce Allah yana sama, kafin nan aka biyar da Allah kuma shi yana ko ina. Sai ka duba ayoyin, wanne ne a gaban wani? Jahili mara lissafi. Hadisin da ta ce maka Allah yana sama, sai ka duba da ita da wadda ta ce Allah kuma yana ko ina din, a ina take? Ai tun da aka ce Allah na sama, sai kuma aka zo aka ce Allah fa na ko ina. Allah ba a mishi makani. Allahu huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana a ko ina kuma ya isar ma dukkan wani abu. Ka tafi ka ce Allah na sama, iliminsa na kasa. Wannan fahimtar ka ne, ba hadisi ne daga Annabi ba, kuma ba ayan Qur'ani ba ne ba, fahimta ne kawai. To haka wannan da za ku zo kuna cika baki ku kaɗai ne, wa'innan da sun zo gurin su kurjinin su dai mamaye ku. Da an ji kalaminka, an ji yadda suke magana, an ga yadda suke magana, an san su waye ne ainihin gwanaye. Don haka ja da wa'innan ba alkhairi ba ne, za su zub da ka ne. Kaga dan kungiyan Izala watakila maybe amma albashi a masallacin ku 70,000 70,000 kana samu na garin kwaki. To in suka zauna su za su rushe ka wallahi, in suka rushe ka aiki ya same ka wallahi, ba ka samu ko sisi sisi ba ka samu, da kore ka da hannun ubanka. Tunda ni dai takaicin da kuka bani wallahi takaici ɗaya ne kawai da kuka kasa goya ma Annabi baya, da ku ko goya wa karya baya. Inda ni Izala kuka ban haushi kenan. Kun zaɓi Dr. Jaki akan Annabi Muhammadu. Izala kun yi abun kunya, kun yi abun kunya, kun nuna ma duniya ku ba annabi ne a gaban ku ba, kuma kun nuna ma duniya ku ba za ku kare annabi ba. Ai da mu ku kun ce fiye kun kaskanta shi, mu ko mun ce sai mun ɗaukaka shi. Kuma da'awan mu da ta fi shiga lungu da sako, har ku sai kun ji da'awan mu. Dole ku ji ku saurara, dole ku da su ku ji da'awan mu, amma mu ba dole mu ji ba, tunda ku ba ku da ilimin da za ku ba mu. Amma mu dole akwai ilimin da za mu ba ku, dole ku ne su ku ji mu, ko kun ki ko kun so. Dole ku saurari malamin mu, saboda jin su akwai fa'ida. Ma ku ci gaba da yi shi. Akwai ran da Allah dai je ya yi hukunci tsakaninmu. Baini wa bainakum, Allah dai mana hukunci. Allah shine mafi iya hukunci. Allah shine ya fi sanin abin da ya kamata. Kuma ku da kuke gani, wallahi wannan abin da kuka yi, na san munafurci kuka kulla, na san kiraye da waya kuka yi, kuka haɗa kai saboda me? Kuna ga mutane guda uku nan, kai, an jima ma a yi a kansu, in Allah ya yarda yabo da mu yi a kansu, da mu yabi annabi. Farko mu yabi Allah, na biyu mu yabi annabin Allah, na uku mu yabe su, saboda sun sole muku ido. Mutanen Bauchi guda uku nan sun sole muku ido. Kuma wallahi, wallahi, sai mun yi yawa, sai mun yi faɗi, sai mun sa ku a gaba, sai mun addabe ku da kafin ku da kun fita Najeriya in Allah ya yarda. Ina ce karatu ne da a zo a yi. A buɗe littafi a karanta, ina ce bismillah mu je. Yanzu da a fara dagan ba a fara ta ba. A hankali, a hankali sai mun isar da sako duk inda ya kamata isa. Daga ba a jin mu sai an tsaya ana jin mu. Daga ba a sauraron mu sai an saurare mu. Daga ba a kula mu sai an kula mu cikin yardan Allah da ikon Allah. In dai In dai gaskiya muke faɗi kuma muna faɗa ne saboda Allah, ba don neman duniya ba, ba don neman izza ba, ba don neman ɗaukaka ba, ba don neman mulki ba. In dai muna yi ne saboda mu samu ɗaukaka a fadan Allah, mu samu ɗaukaka a fadan annabin Allah, mu samu izza a gurin Allah, yadda Allah ya ce innal izzata lillahi wa li rasulihi wal mu'minina. To idan Allah ya yarda, izza sai ta dawo a ƙarƙashin mu, sai mun haɗe da ita, mun shafi da ita. Kuma kaskanci munafukai, yadda Allah ya magana da ku, in idza ja'aka al munafiqina qalu nashhadu innaka li rasulihi. Ai da mu wallahu ya'lamu innaka li rasulihi walakinnal munafiqina la ya'lamun. Magana ce kawai a baki take, amma ba ta kai zuciya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Magana ce kuke yi a baki, amma ba ta kai zuciya ba. Saboda haka mun gane ku, duniya ta haska ku, mu muna nan muna ganin ku, kuma muna tare da ku. Kuma mu yanzu haka, ni yanzu haka, idan Allah yadda, idan Allah yadda, na fasa faɗa, na bata sai gaba, na bata sai gaba. Amma akwai wasu gere-gere ko inda notunan su a kwance suke, sai mun saita su in Allah yadda. Wallahi sai mun ɗaure musu boltocin su sun zauna kiki. Idan sabbi ne, sai mun sa musu sabbi. Ruwan hujjoji, mutum ba zai zo ya kame ce shi dai fito ya yake mu. Baka da abun yaki, ka ce za ka yi da yaki mutumina. Ai sai ka yi tanadi. Buka takardun da ka saye su baka iya karanta su ba, baka san me suke nufi ba. Da ka zo ka yi karatu, da an zo an yi sharhi a kansu, sai a gana ka photocopy ne. You are very, very pointless, populous. Ba ku da wani amfani a cikin musulunci. Wallahi ni ban ga amfanin ku a cikin musulunci ba. Na rantse da huwar Rahman, in dai irin wannan da'awan ce, ni ban ga amfanin ku a cikin musulunci ba. Annabi fa, annabi fa, bai na goyi bayan wani ɓaro shirmen ne ko shi ya bar ku kashi goyon bayan annabi. Kada a ce mun cika baki ko a ce muna zagi, yadda wasu fitowa ka zagi siffar mutum ko ka zagi ainihin jiki. Allah ne yake yin mutum a yadda yake so. Ba a daji ba a kasuwa ake sayarwa ba dai kashe ba mu da kuɗin siya mun siya. Don haka zagi ba zai komai ba. Wa'inda kake zagin nan kasan sun fika. Babu wanda za ka iya zauna da shi ka yi magana ko akan kawa'idi ko akan alali, ba dai a koma ainihin can cikin abu. Malamin ka ma baka san su ba. Ka kira sunan malamai guda 10 kungiyan ku na baya nan, karni, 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 ba shekara 100 da wuce nan, kawo sunan malamai guda 10 ba za ka iya ba. Idan an tashi kai ma kawai kana da layin ɗangale wando. Idan an zauna, a'a, da mutum ya zauna sai karya. Wai da don naje din siya katako, ni na san sun gane ni. Suka gani sai suka ce ha, sai wai ta ce ke cewa ai su lokacin da suke yara, in na suka tafi gona irin sansin nan, sai a ce musu su riƙe Shehu Usmanu, Shehu Usmanu. To su sun ɗauka Shehu Usmanu nan shine Allah. Sai dai munafiki ba. Sai na ce, sai na hitu, sai na ɗan dai sai a ni kamar ban ji su ba. Sai ya ce a kukan ashe kun ji kuna bauta magunguna. Jahili idan ya yi magana sai ka ji takaicinsa. Magana ya yi, amma ni sai na ji kunyan magana wallahi. Magana ce ta ilimi, baka da ilimi. Mutum da ya zo ya ma gori a kanta, bai kawo ma wani hujja mai kyau ba. Magana ce ta istigasa ko tawassuli da wani abu. Magana ce na saɓanin fahimta. Dinga amfanin zuwa ka dinga ta wani, wa iyadu billah. Kawai dai kai Allah ka mana sake. Wasu kan sun riga da sun tafi, ba su jin ne, ba su jin kira. Wai da mun sai mutum da yake kusa ne, idan ka ce kai zai ji ka, amma in ya kai kilomita 2 ka ce kai ba zai ji ka ba. Amma su ma da yardan Allah, da yardan Ubangijin Allah, da yardan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yadda Allah ya ba wa Annabi nasara, mu ma sai Allah ya ba mu nasara. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kaji ko wannan suran nasara ce, nasara ce. Iza jaa nasrullahi wal fathu, shin nasara da buɗi bai zo maka ba? Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi, shin ba kalli mutane suna shiga addinin Allah ba? Yadkhuluna fi dinillahi fasabbih, kai tasbihi, bihamdi rabbika, gode wa ubangijinka, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan kuma shine aikin mu. Mu mun gode ma Allah, mun gode ma annabin Allah. Kullum kushe mu, zagi mu ke, amma idan ka duba ainihin idan muka kira maulidi, ka duba yadda jama'a suka sai ɗauka ma ni wata kila duk duniya ma ba Izala. Wallahi sai ɗauka duk duniya babu Izala. Wallahi idan na ga yadda abun yake fara, sai in ce ka Izala kun ji abun kunya yadda kuke ta abun nan, amma gashi nan kaman da ga jama'a. Ka duba Kebbi bana, ka duba Kebbi bana. Don haka da mu dakata haka, da mu dakata haka. Karfe 9 dot, ƙarfe 9 dot, in Allah ya da ba mutu ba, in ba wani abu ya ɗauke mu ba, muna da yabo da jinjina ga Allah da Annabi Muhammadu da dodonnin Izala na Bauchi guda uku nan. A na ji ma ɓaron Abul Fatahi wai ya ce har wai Malam Adam Goza. Malam Adam Goza, mutum kai ana saka jerin ilimi ne ma? Waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya addini ai ba a saka su. Yau da kai jahili ne ba da kai mai ilimi ba. Mutum da masu ilimi ake maganar ilimi, sai ka dinga ɗauko mutane da ba sa'anninka ba ne, waɗanda ba ka kai karatu a gaban manyan ɗalibansu ba, sai a gaban ɗalibansu primary one. Sai ka zo ka tsaya da kai magana kan ilimi kansu. In kana bukatan karatu a kansu, ka tafi top shafin mu Sarki Zaki, ai gayyata mana, a ɗaura mu a gurin, a ɗaura a gurin. Kana cikin gidanka ka ba da hujjojinka, duniya tana ganin ka, kuma da a kalle mu. Ba maganar sai an tara mutane, an kawo security, an kawo hayaniya. Tafi shafin mu Sarki Zaki MKK Rasulun Aminu Gaye na Muhammadun Rasulullahi. Ka je gurin, idan ka je gurin ka ba da invitation card, ka ce kana gayyatar malami kaza, ka zaɓa duk cikin malamin mu da ka ga dama, ka ce kana gayyatar malami kaza, ku zo ku yi magana akan kaza. Kana cikin ɗakinka, cikin ɗakinka, cikin falonka, cikin gidanka, sai a yi karatu a daddale. Wannan shine takaitaccen ainihin karatu da za mu yi yau. Allah ya taimake mu, Allah ya buɗa mana, Allah ya rufa mana asiri. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Wa ya Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Allahumma salli ala Muhammadin, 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 kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid ya rabbal alamin. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khairun min alfi shahri. Tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimaki gaskiya, Allah ka karya karya da masu karya, Allah ka nakasa azzalumai, Allah ka ɗaukaka masu daraja, Allah ka ɗaukaka muminai, Allah ka wadata mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka taimaki jagorori na addinin Musulunci na kan gaskiya, Allah ka taimaki sojojin Annabi Muhammadu, Allah ka taimaki sojojin Annabi Muhammadu, Allah ka kaskantar da sojojin Ibn Taymiyyah, Allah ka kaskantar da sojojin Ibn Taymiyyah, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su. Wa idh Allahumma salli ala, Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين